Yace idan ka ce Allahu, za ka tarar da harafi huɗu ne, kamar yadda Muhammadu harafi huɗu yake. Allahu ba shi da ɗigo a jikinsa, Muhammadu ba ɗigo a jiki. Allahu yana da shadda, Muhammadu yana da shadda. Kuma a wannan harafi hudun na Muhammadu, kuma da Allah ya tashi faɗan sunan manzo Allah da Qur'ani, dan ka daɗa gane girmansa, sau huɗu ya faɗe shi. Ma'ana daidai da sunana, kuma kai ma daidai da sunanka. Wa ma Muhammadin, ma kana Muhammadin, ala Muhammadin, Muhammadun Rasulillahi. Zubi huɗu ya musu daidai da daidai. Wancan ya faɗe shi sau huɗu, wannan ma ya faɗe shi sau huɗu, kowanne hurhudu ya faɗe shi. To don ka gane ice wallahi duk labarin da za a baka, komi girmansa, ice to a bayan wannan sunan na Muhammadu yake. Ice ai shine baitin da Hassan ibn Sabit yake ko yake cewa wa shuqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ice ya ishe ka ka gane girman manzon Allah. Ice da Allah ya tashi zai ciri sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya cire shi a jikin sunansa, a irin sunansa a shi ya ciri sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Muhammadu ismun ne mafa'ulun ko manqulun ne min sifatil hamdi, sannan kuma yana da ma'anar Mahamudu. To sunan Allah Mahamudu, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa me? Sunansa Muhammadu. Wannan suna da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama yana da sunayen da ko ba wani annabi da yake da wannan. Dan ko wato Imamu Jazuli ko sai da ya kawo sunan manzo Allah kamar guda 201 ne ko? Sai da ya kawo su 201, kuma kowanne daga ciki yana da nasa sirrin a jiki. Kuma wannan sunayen da ya kawo guda 201 a cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkaninsu sunan da ya zama shine jagoran sunayen shine me? Shine Muhammadu. Shine Muhammadu. Kuma daman Laraba suna cewa wato kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan suna yana nuna ma darajar wanda ake ambato din. Yanzu kamar a dabbobi, babu mai suna mai yawa irin zaki. Zaki yana da sunaye masu yawan gaske fiye da dukkanin raguwar sunan da dabbobi suke da shi na daji. To ai iya wannan zai nuna ma zaki kai ka san me shi ko? Domin dai a jeji ko a daji abubuwan da suka fi zaki ƙarfin suna, wato ƙarfi, bajinta da jarumta, ina gani a daji dai ba su da yawa. Wannan yana nuna ma irin girman da Allah Madaukakin Sarki ya ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan sunan na Muhammadu da Allah ya bayyanar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma yi wa halitta sharaɗi a ciki. Sharaɗin da ya musu shine, to wannan sunan ni ma ina girmama shi, so nake ku girmama shi. Shi saka Allah ya hana mutum ya ƙwalla wa manzan Allah kira ko ikira manzan Allah irin yadda yake kiran mutan gari. Wannan malaman tarihi sun ce duka ba wanda Allah ya ba wani annabi da Allah ya ce ga yadda za ku kirawo shi. Kawai in na raɗa masa suna ku kira shi da wannan sunan, sai annabi Muhammadu. Shi shugaba Allah cewa i ban yadda wani mutumi kawai ya dinga kiran manzo Allah yadda yake kiran abokansa ba. Ka san da yadda kake kiran aboki shine ka kwallawa na kira wane. Allah ya ce a'a, na haramta muku shi. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah ya ce kar ku dinga kiran sunan shugaba da irin yadda kuke kiran sunan abokanku, mutanenku, jama'arku. Ice ban yadda ku yi wa manzan Allah irin wannan kiran ba. Shi ya saka Idan ka sa wa ɗanka suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ka sani kai ma a kanka haramun ne saboda alfarman mai sunan ka dinga ƙwalla masa kira. Kuma alhamdulillah ƙasar Hausa da ba mu ba yi ba ko? Idan aka ce wani sunansa Muhammad, yana da wahala ka ji an ƙwalla masa kira. Ba a yi ko? Eh, ana nan nan da shi zaka ji ko kira za a yi, zaka ji ana mai sunan manya ko mai kaza, ko sai ka ji dai an raba masa wani suna, amma tsuran sunan a faɗa ba a iya yi. Dalili saboda Allah ya ce kar a yi, kuma sai izo mai nauyi a zukatan mun ba ma iya yi, kuma ko sahabbai ba sa iya yi. Shi yasa wata rana wani mutumin ƙauye ya zo gurin manzo Allah daga nesa. To ya ji labarin manzo Allah. Da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya da sahabbai, sai iga kamar manzo Allah zai nisa, yana so ya riske shi, bai riske shi ba. Kan manzo Allah ya nisa bai riske shi ba. Kawai daga nesa sai ya kwalla masa kira, wane? Ya faɗi sunan manzo Allah, wa da ƙarfi, wane? Yana faɗe kawai sai sahabbai suka juyo a fusace kansa. To da manzo Allah ya ga irin juyin da suka yi irin na damuwa ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya kwantar musu da hankali sai ya ce masa, ha, mu gane nan, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Eh, yadda in irin kiran wane, sai manzo Allah ce gane nan, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abu biyu ne zuwa uku ya sa manzo Allah ya haka. Na farko, irin fusatar da ya ga sahabbai sun yi. Kuma yau ko kai ne kuna ta wani ya kwalla malaminka ko mahaifinka ko wani wanda kake girmamawa irin wannan kiran, sai ka ji ranka ya ɓaci ko? To irin wannan fusatar da ya ga sahabbai sun yi, sai ya amsa masa da irin wancan dan su samu sauƙi. Sannan na biyu kuma shine Allah ya hana a dinga kiran manzon Allah da irin wannan sunan. Shi kuma baƙo ne, shi kuma Allah ba ruwansa da ka sani baka sani ba akan manzon Allah. In kawai manzon Allah shirme ko kawai manzon Allah ba daidai ba, Allah ba ruwansa, kawai hukunci zai yi. To dan ya ba shi kariya gurin Allah, sai manzon Allah ya amsa masa da irin murya, sai ya ce gani nan, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ba shi amsa da irin yadda ya kirawo shi. Amma yana zuwa, duk da haka sabbai ba su ƙyale ba. Kawai sai suka kalle suka ce, kai su, wannan muryar taka ba daɗi, ka rasa wanda za ka yi irin wannan kiran sai manzo Allah. Me yasa ba za ka dinga yin ƙasa ƙasa da muryarka ba? To shi ka san wani lokaci in ba ko zo guri in ba kai sa ba, shi ma da irin yanayinsa. Kawai na zo ya kalle ya ce ba za a yi ƙasa da muryar ba. Haka ya gaya musu, ya ce la ag wallahi la ag wallahi ba zan yi ba. Ba ku san yadda nake son sa ba ne ba. Daga nesa na hango shi sai na ji adifar ƙauna ta motsa min, na ji kar ya ɓace min ban gan shi ba, shi sa ne masa wannan kiran. Dan dai manzo Allah ya daɗa ba su nutsuwa, shi ma ya ba shi nutsuwa. Shugaba ya dafa kafaɗa sai ya ce masa, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Kaji an ba shi karatu. Ga da muryar da ya taho, ga abin da sahabbai suka ce mar, ga abin da ya ba su amsa, amma saboda annabin namu nabiyin rahmatu ne, annabin rahama ne, annabin jin kai ne, annabin tausayi ne, annabi ne mai kawaici, mai kau da kai a cikin abubuwa. Salawatullahi wa salamu alaihi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, to ka sani mutum yana tare da wanda yake so ko yake ƙauna rana da kiyama. To Allah ka shaida muna ƙaunar manzon Allah. Allah ka sa mu tashi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To suna ne da ba a yi masa irin wannan kiran. Shi yasa ko sahabbai in za su kira manzon Allah, in abu ya taso za ka ji ba sunansa suke cewa, suke wa Muhammada, a matsayin yawa na kenan, wa Muhammada. An ce dai daga cikin sahabbai ne kafarsa tana ciwo, ko wani ya zo gunsa yana ciwon kafa, ya ce masa Allah yana so ya bashi abin da zai yi ya samu sauƙi na ciwon ƙafarsa. Ya ce dafa gurin da yake maka ciwo, ka ambaci sunan wanda ka fi so ka miƙe. Kawai yana dafa ƙafarsa sai ce wa Muhammada. Ya ce wallahi daga lokacin da na dafa na miƙe, Yace sai na ji ciwon duk da nake ji ya tafi daga jikina. To ai sunan manzon Allah ya huce nan gurin ma. Sunan manzon Allah ya huce nan. Fiye da haka ma sai an yi. An Shehu Busiri yana cewa launa sabat qadruhu ayatuhu izaman yasmuhu hina yud'a darisar rimami. Salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayr kulli. Law nasabat qadruhu ayatuhu izaman yasmuhu hina yud'a darisar rimami. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Shehu Busiri ce, da za ka ɗauki sunan shugaba a cikin girman manzon Allah, ice ka je ka samu kabarin da ya shekara irin 1000, ko bayan da ya kai 1000 kabarin ya gama dagargajewa, mutumin ciki ma duk ya zama abin da ya zama. Yace ka faɗi sunan shugaba, yace na kabarin ba miƙewa zai wallahi. Ba wai zancen jikin ya dawo ba, shi kansa ka faɗi sunan manzon Allah, yace a alƙadarin manzon Allah gurin Allah kana faɗe shi kansa na kabarin sai ya tashi. To inda za a yi da Annabi Isa ya ce a tashi a tashi, to kuma ina ga sunan manzon Allah? Ai kai ka san manzon Allah ya huce nan gurin. Shi yasa sirrin da yake ciki ya isa. Shi wato akwai wani babban malami ana ce mar wato Imam Salihu Shami, Salih Ashami, yana faɗi a cikin Subulus Salam, Subulul Huda, yana cewa idan da mace za ta yi ciki, kana so Allah ya baka ɗa namiji, ice ka dafa cikinta ka ce Allah na yi alƙawari in ka ba ni ɗa namiji wannan ɗan Muhammadu zan sa masa. Yace wallahi kai ko mace aka yi niyyar haifa ya ta koma namiji, wallahi ya fito a namijinsa. Ka dafa kawai ka ce Allah wannan ɗan cikin sunansa Muhammadu nan in ya fito. Ice girman sunan a gurin Allah da wannan alfarmar kada Allah sai ya mayar da ɗan ya koma namiji. To ai Muhammadu Muhammadu ne, eh, annabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To da Allah ya bashi wannan sai imar bajinta da hurhudu, isa Allahu huɗu, Muhammadu huɗu. To abin da ike tsakanin Allahu da Muhammadu shine Rasul, shi ma ice huɗu zan saka dan so nake a adam huɗu ya Rasulullahi. Kana cewa Allahu, kana cewa Muhammadu, sai ka ce me? Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Muhammadu huɗu. Abin da ya hada ya ba da tsakanin cewar wannan daga gun wannan yake shi ma hudun ne, wanda ya aikin huɗu, wanda aka aiko huɗu, abin da aka bayar a tsakiyar na shaidar aikin ita ma huɗu ce. Saboda ka gane Allah yana so ya hada. Yasa malamai suka ce in ka ce la ilaha illallah to yana da harafi 12 ne. Muhammadun Rasulullah shi ma harafi 12. Kaga dai ka sake me? Ka sake fidda wancan sirrin, abin da ya faru a nan shine yake faruwa a can. Ba wanda yake samun irin wannan darajar da wannan matsayin sai shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi ya saka sai dai Abdul Muttalibi da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka bashi shi ya ɗauki abinsa ya riƙe haka, shi ma ya kalle shi. Ka san shi ne babansa ko? Kakansa ne amma mahaifinsa ne, tunda shi ya taso ya gani. To kawai buɗan bakinsa da ya kalle shi sai ya fare masa baituka. Sai ya ce alhamdulillahi allazi a adani hazal gulamu tayyibul ardani qad sadahu fil mahdi alal gilmani uizuhu bil baiti zil arkani wa sammaituhu Muhammadan Ahmad maktubun alal lisani. Ice na gode Allah. Wannan fa Abdul Muttalib ne bai manzon Allah. Abdul Muttalib wannan baitin da imar da yadda ya mu'amalance shi, sai da suka gano kowa a ‘ya'yan Abdul Muttalib, sai da suka gano kaf jikokin Abdul Muttalib ba wanda yake so irin Muhammadu, Irin manzon Allah, domin ɗaga shi ya kalle shi yace: "Alhamdulillahi allazi a'adani hadha al-gulam at-tayyib al-ardani qad sadahu fil mahdi ala al-gilmani uizuhu bil bait zil arkani wa sammaytuhu Muhammadun Ahmadun maktubun ala lisani." Yace na gode Allah da ya bani wannan abin haihuwar ya zama tsarkakakke. Yace wannan tsarkakakke ne gabarar duk wani abu mai sunansa datti. Yace qad sada fil mahdi ala al-gilmani. Yace fa shi shugaba tun yana ƙarami ma shugaban kowa ne, da ya girma ya zama shugaban kowa. To ai wata rana manzo Allah ya taɓa tambayar, an ce baffansa ne sai dai Abbasu, ya ce masa da ni da kai waye babba? Sai shiru ya sunkuyar da kansa, ya ce ya Rasulallahi, ana asannu minka wa anta akbaru minni ya Rasulallahi. In dai lissafin shekara ne ɗaya, biyu, uku, to na sun fi naka, amma ai kai ne babba ya Rasulallahi. Ai mu kawai shekarun mu ka ɗauko, amma girman nawaye naka ne ya Rasulallahi. To kuma kowaye kawai sai dai ya ɗau shekaru, amma girma nawaye? Girma na manzan Allah ne. Dan duk girman mutum ya zo ga manzan Allah babu shi ba. Kullu kabirin inda hume ya ce lasa giru. Sannan ya ce ina neman masa tsari daga ubangijin ɗakin Ka'aba. Yace na sa masa Muhammadu. Yace amma dai a littattafan baya sunansa Ahmadu. Wasammaituhu Muhammadan Ahmadun maktubun alal lisani. Yace harasunan baya abin da suke kiran manzo Allah da suna, sunansa me? Ahmadu ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari ta rashin Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sunansa Ahmadu. Yace amma kuma nan mu sunansa Muhammad a gurin. To sai dai Abdul Muttalibi, wato idan manzon Allah ya zo gurinsa ko ya riƙo hannun manzon Allah ko kuma yana zaune jikin manzon Allah a jiki, wato a ɗakin Ka'aba a zaune, idan manzon Allah ya zo guri, to sai dai Abdul Muttalib yana zuwa sai ya miƙe masa tsaye. In ya miƙe masa tsaye sai ya sa shi a kan shimfiɗarsa ya zauna, shi kuma sai ya koma gefe ya zauna. Wannan fa shugaba yake haka, wanda fa shi sai dai Abdul Muttalibi shine kakan manzon Allah. Amma in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo guri, to miƙe masa ike daga inda yake zaune, e ba shi shimfiɗar ya zauna. In ya zauna, shi kuma ya koma gefe yana kallon manzon Allah. Kai ka san akwai wanda abin haihuwar da daga inda aka yi cikinsa ka san akwai wani sirri a jikinsa. Akwai wanda sai ya fito ake gane shi, akwai wanda sai ya fara girma za a gano wannan akwai wata baiwa ta Allah a tare da shi. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama tun kafin a same shi daman an ba da labarinsa. Da aka samu haskensa cikin sai da Amina, abubuwan ban mamaki suka yi ta bayyana. Ran da zai bayyana ya zo da abun mamaki, da ya fara tashi a hannunsa ma ya zo da abun mamaki. To kuma da manzo Allah ai ya cancanta a miƙe masa ko? Haka Hassan ibn Sabit ya ce, ayyumkinu mallahu aqalur rajihun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu. Anya anya mutumin da ike mai hankali, wanda ya san gaskiya, ya san haƙiƙanin abin da yake na Allah, ya kamata idan ka manzo Allah bai miƙe ba? Ai ba zai yi ba. To ai malamin kaman ka gan shi miƙe masa kai ko? To ina ga kuma shugaba? Ina ga shugaba? Shi yasa Hassan ibn Sabit ya faɗa, ya ce ba zai yiwu ka samu mai hankali ba. Ai yumkin mallahu aqalur rajihun wa ma'rifatun yaraka wala yaqum. Anya mai hankali zai ganka ya Rasulullahi kuma ya ganka ya kasa miƙewa? To shi yasa in shugaba ya zo kowa miƙewa yake yi. Duk da wata ran tawazu manzon Allah yana zuwa ya ga duk an mimiki, sai manzon Allah ya ce musu ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku daina irin wannan miƙewa kamar yadda ake wasu, ko kamar yadda wasu ke wasu, misali da kamar yadda sigar hadisin ta zo da shi. To amma fa a haka sahabbai shine abu sai na Hassan ibn Sabit din ya ce to mai hankali ya ganka kuma ya ke miƙe? Ai duk wanda ya kasa miƙewa to mahaukaci ne shi. Ai mai hankali ya kamata ya miƙe.
Saboda me? Saboda shugaban ne. An ce akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato maɗaukin sirrin manzon Allah, Sayyidina Huzaifa bin Yaman. A tafiya ta kama shi zuwa wani gari da ake ce masa Banu Ganame. To yana tafe kawai ran Juma'a ne, kawai sai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da wasu sun ce wato ba ranar Juma'a ba ne, sautin ne ya je masa kunnensa, ya ji manzo Allah ya shigo cikin mutane. Yana shigowa, abuwan Abdullahi ibn Rawahata ne. An ce manzo Allah yana shigowa cikin sahabbai, kawai duk sai sahabbai suka miƙe. Suna miƙewa kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ijlisu. Ice yana Banu Ganame, ice amma ya ji muryar manzon Allah ta ce a zauna. Ice kawai sai ya samu guri ya zaman sa shi ma. Tunda har muryar shugaban ta zo cewar ame a zauna, ice wallahi ina ji kawai na samu guri ni ma ne zama na yi shiru. Ice ban motsa daga gurin da nake ba sai da na gamsu cewar yanzu an zo daidai da lokacin da manzo Allah ya tayi, sahabbai sun tayi. Ice sannan ni ma na tashi na bar gurin. Kai ka san waɗannan da gaske suke ba da wasa suke ba. Manzo Allah ya ji ya ce ijlisu, kawai ku zauna. Ice ina ji sai na ji wannan, saboda sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato malamai suna cewa idan manzo Allah yana magana, yadda na nan farkon masallaci zai ji haka na ƙarshe zai ji, saboda mu'jiza da take cikin muryar manzo Allah. Ka san na farko zai fi ji akan me na baya da na baya, har a je gurbin da na ƙarshe ma ba zai me ba, ba zai ma ji sosai ba. Ice to shi shugaba sallallahu alaihi wasallama idan yayi magana, yadda na farkon masallaci zai ji haka na ƙarshen masallaci zai ji. Kuma akwai waɗanda su Allah ya yi musu kashafi, ya yaye musu hijabi a kunnensu. In dai manzon Allah ya zo majalisi ya zauna, masallaci ya zauna, to in ya faɗi magana suna guri mai nisa ma sai su dinga jin saƙon manzon Allah, sai su dinga jin me manzon Allah yake faɗi, su dinga jin me annabi yake tattaunawa da sahabbansa. Allah ya ƙara yadda gare su. Wannan suna na manzon Allah, sirrin da yake cikinsa ya isa. Yana da mimun a farkonsa, yana da ha'un, yana da mimun, yana da dalun. Malamai sun ce mimun ɗin farko mimul ma'arifa ce, tana nufin ma'arifatul lahi, ma'ana sanin Allah, cewar ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. To kuma wannan ba mai ja da mai hankali da mahaukaci, kowa ya sani ba wanda ya san Allah sai wa? Sai manzon Allah. Domin shi saƙon Allah gurinsa yake zuwa, kuma shi ne wanda Allah ya ce ba wanda ya sanni ban da shi. Kowa yake so isanni to ya sanna ta hannun manzon Allah. Shi ya saka sanin da imar, shi sa manzon Allah in zai magana sai ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum. Manzon Allah ya ce ni na fi ku tsoron Allah ba, na fi ku ganin girman Allah. Damun gwargwado yadda ka san abu, gwargwado yadda ka san girman sa. To ya ce ni na fi ku sanin Allah, na fi ku sanin girman Allah, na fi ku sanin sa, inji manzo Allah. Shi yasa aka samu wani lokaci wasu sahabbai suka zo gidan manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, suka tambayi matan manzon Allah ya manzon Allah yake ibada. Sai aka gaya musu. Kawai sai suka ce yanzu manzon Allah da yake da matsayin da Allah madaukakin sarki ya ce inna fatana laka fata mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yanzu wanda yake da wannan matsayin yake irin wannan ibadar, to mu kuma ina muke? Ɗaya ya ce to daga yanzu na daina bacci sallar dare kullum.
Ɗaya ce shi kuma daga yanzu na daina ci da sha, kullum azumi zan yi. Ɗaya ce shi kuma daga yanzu na daina kusantar iyalina. Suna faɗe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji su. Sai ya ce ku zo nan. Suka zo, ya ce duk na ji abin da kuka faɗa. Kai ka daina bacci, kai ka daina cin abinci azumi, kai ka daina kusantar iyali. Manzon Allah ya ce ina bacci, ina tashi, ina ibada. Ya ce ɗaya kai kuma ya ce ina azumi wata ran ina huta. Kai kuma manzo Allah ya ce ni kuma ina da iyali ina kusanta su. Kun san dai na fi ku tsoron Allah? Suka ce eh. Na fi ku kuma sanin girman sa? Eh. Manzo Allah ya ce to ana ataqakum lillahi wa akhshakum. Na fi ku tsoron Allah. Saboda haka fun da ne muku na tsoron Allah, wancan abin da nake irin sa nake so kuma ku zo ku dinga yi. To ƙarfin tsoron Allahnka da ibadarka ita ce za ta sa ka ba Allah yadda ya kamata. Shi sa manzo Allah malamai suke cewa kai, shi sa malamai suke cewa da duniya za ta haɗu gaba ɗayanta ta shekarar miliyan tana zikiri, idan manzon Allah ya zo sau ɗaya ce la ilaha illallah, to Allah na annabi zai ɗauka ba na kowa ba. Domin na annabin ya fi tsoruwa, ya fi zama mafi tsarki akan na dukkanin halitta baki ɗaya. Inda za a sa shi a mizani, to na manzon Allah ne zai nauyayi na kowa. Duk duniya ta shekarar miliyan tana zikiri, in aka sa a mizani manzon Allah ya sau ɗaya, in aka sa a ma'auni na annabi sai ya rinjaye na duniya. Saboda me? Saboda ma'arifatu lillahi, saninsa da Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce wallahi da kun san abin da na sani, ya ce la dhahiktum qalila wa la bakaitum kasira. Yace da kun san abin da na sani, inji manzo Allah, ya ce da in kuka fara kuka to ba za ku daina ba. Yace da kuma a saboda me? Saboda irin fushi da sunan Allah almuntaqimu. Yace da kuma kun san abin da na sani na rahamaniyar Allah, ya ce nan kuma da kun yi dariya. Amma dai da kun san abin da na sani na tanadin Allah na wanda i kaza yi kaza, ya ce to da kuka za ku yi ta dan dariya ma da za ku yi kaɗan za ku dinga yin ta. To mimun ɗin farko mimi ce ta ma'arifa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa sanin Allah. Ya san Allah, ya ga Allah, ya zance da Allah, Allah ya zance da shi, ko ya magana da shi ya gaya masa. Shi yasa malamai suka ce ko Jibrilu da ka gani yana kawo saƙo, to ana yin abin ne da wasiɗa don hankalin halitta ya ɗauka. Amma idan Allah ya so shugaba in Allah zai gaya masa saƙo, ba sai an sa wani a tsakiya ba. Ba buƙatar a sa wani a tsakiya. Kawai shi da shi zai ce masa kaza za ka yi min, shi kenan, kawai gaya wa halitta. Ita to amma saboda waɗanda ake zaune da su don su gane hankalinsu ya ɗauka, shi za aka sa Jibrilun a tsakiya. To ai ga babar Annabi Musa da Allah zai mata wahayi ta jefa Annabi Musa, ta sa Annabi Musa a cikin ruwan da ya kai shi gurin gidan Fir'auna, ai ba mala'ika aka turo ba. Kawai Allah ya ce wa ahwana ila ummi Musa anirdihi fa idza khifta alayhi faliqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kawai Allah ya ce ne mata wahayi ga abin da zaki. To yanzu idan Allah zai sa wa sayyida mahaifiyar Annabi Musa saƙo ba tare da wasiɗa na wani a tsakani ba, to ai ka san annabi Muhammadu shi ya fi cancanta a masa wannan abu. To Allah ya yi haka ne, wasiɗar ta saka dalilin sa Jibrilu kenan, kawai dan abin ya yi wa mutane daidai, dan hankalinsu ya ɗauka, shi ya saka aka yi musu haka. Kamar tafiyar manzon Allah ne da bubbugar ruwa a hannun manzon Allah. Aka ga shi ma wannan dalili ne kawai. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake tafa da sahabbai, aka yi wani rashin ruwa, ga lokacin sallah yayi, ga buƙata ta zo ba ruwa.
Sahabbai suka zo gurin manzo Allah suka ce, ya Rasulullahi, ruwa ya kare, ga lokacin sallah yayi. Ya Rasulullahi, muna neman ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwaya biyu ce. Ta farko manzo Allah cewa inda mai ruwa a cikin ku komi kankantarsa a kawo. Da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗibi ruwan a haka, sai ya zuba a hannunsa. Yana zuba kawai sai manzo Allah ya haka, sai ruwan hannun sai ya zubo. Kawai manzo Allah ya ce ku ɗauko abin tare. Kawai aka hau layi hannun manzo Allah haka, ruwa ya dinga bubbuga. Kowa izo, masu roba, masu jarka, masu salaka, masu kowa, kawai a haka hannun manzo Allah. Sai da kowa ya isa wajen sama da mutum 300 da wani abu. Manzo Allah ya haka, an gama, an gama, shi ke da daga hannunsa. Kai ka san wannan, wallahi tallahi sirri ne na musamman. Haka i kawai. Ruwaya ta biyu ko cewa ta da manzon Allah aka tashi buƙata ta biyu, saboda su kuma waɗannan hasawa ne, su za su gane. Waɗancan dan a yi musu daidai da hankalinsu, shi sa manzon Allah ya ce a ɗebo ruwan. Kaga da aka ɗebo i haka, to shikenan an tafi da an ɗan rage musu nauyin mai tunani ko eh kar tunanin ya nisa kawai tunda da ruwa, to ko hakan da i ko wani abu ne ai dai an ba shi ruwan. An gane? Saboda waɗanda suke gun dan su a haka za su iya gane zancen. Ai ga ruwan kawai sai aka yi haka, shikenan. Da aka zo gun masu waɗanda suke su kuma hasawa ne za su fahimta. Kawai annabi da aka zo irin wannan cewa ku kawo abin zuba ruwa, aka kawo, kawai ba ruwa ba komai, kawai haka yi. Kawai shikenan sha ta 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 ta, kawai ruwa yi ta zuba, yi ta zuba, yi ta zuba. Ana gama manzo Allah ya da hannunsa, shikenan. To shi yasa in za ka yi magana a gaban mutane ko za ka yi zance gaban mutane, ka yi daidai da hankalinsu. Haka sai da na Ali ya ce. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai da na Ali yi magana da sahabbai, sai magana ta yi nauyi, sai suka tau gurin manzo Allah a guje. Kaji abin da Ali ya ce, kaji kaza, kaji kaza. Sai manzo Allah ya tabbatar musu abin da ya faɗa haka take. Amma manzo Allah ya kira sai na Ali ya ce, Ali, duk sanda za ka yi magana da mutane ka yi daidai da tunaninsu, ka yi daidai da hankalinsu, kar ka yadda ba za su gane ba. Kaga shi za manzo Allah ya waɗannan haka. Wanda ba za su gane ba sun fi so ruwan ya tafi dan su nutsu, sai aka yi musu da ruwa. Wanda ko ba haka ba sai aka yi musu haka. Ba wani annabi da ya taɓa yin irin wannan. Shi yasa malamai suke cewa wannan ruwan da ya fito daga hannun manzon Allah, wallahi tsarki da alfarman wannan ruwan, to ko a lahira ba za ka samu ruwa mai alfarman ruwan da ya fito daga hannun manzon Allah ba. Ruwan da ya fito daga jikin manzon Allah, ba za ka samu wani ruwa mai alfarma, mai daɗi, mai matsayi, mai sirri sama da ruwan da ya fito daga yatsun annabi Muhammad ba. Kuma su ma sahabban da suka sha sun faɗa, sun ce wallahi ban mu taɓa shan ruwa mai daɗi, mai garɗi, mai ɗauke ƙishirwa irin ruwan da ya fito daga hannun manzon Allah ba. Akai ka san ruwan kala-kala ne ko? Akwai ruwan da in ka sha shi yanzu sai kai awa 2 3 baka nemi ruwa ba. Wani ruwan ka in ka sha minti 30 ma ka sake nema. Dan baya kashe ne ƙishirwa da wuri. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai iya kashe ƙishirwa yake ba. Ya kashe ƙishirwa kuma sannan ya zame wa halitta alheri. Har wasu malamai suna cewa duk waɗannan sahabban da manzo Allah ya tafiya da su. An gane? Sahabban da manzo Allah, saboda tafiya ce ta haɗa manzo Allah da sahabbai. Wannan sahabban da manzon Allah ya tafiya da su, ya ɗaga hannunsa ya haka ruwa ya zubo suka sha, babu mutum ɗaya a cikinsu da ya zama munafiki, babu ɗaya daga cikinsu da ya ridda, babu ɗaya daga cikinsu da ya bar ya mutu ba a sahabi ba ko ba a musulmi ba, babu. Amma dama abin da aka sha ɗin ai ƙarfafa imani zai yi. Ruwan da ya fito daga hannun manzo Allah ai imani sai ya ƙarfafa da shi. Imani zai ƙarfafa da shi, zuciya za ta ƙara kyau, hasken imani zai shiga cikinsa. Suka ce wannan mimun sunanta mimul ma'arifa, ha'un ɗin kuma ha'ul hikimati ne. Shine babu wanda ya iya kiran mutane zuwa ga Allah cikin hikima ƙanƙanin lokaci irin manzon Allah. Babu wani annabi da Allah ya turo shi mutanensa ba su ba shi wuya ba.
Ma'ana duk annabin da ya zo za ka tarar mutanensa kowanne da irin jarrabawa da ake musu. To amma shugaba sallallahu alaihi wasallama, tare da cewar duk ragowar annabawa in ka cire kaɗan ɗaya biyu, duk shekarun da suka yi suna da'awa da kira zuwa ga Allah, shekarunsu ya fi na manzan Allah. Domin shekarar kiran manzan Allah da ya shekarun kira shekara 23 ne. Yana shekara 40 ya fara kira, yi wa fati yana shekara 63, shekara 23. To amma saboda hikima ta manzan Allah da iya kiran mutane zuwa ga Allah a nutse, kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati sai da ya tara mabiya da wanda suka yi imani da shi, yawansu babu wani annabi da ya kira a shekara 23 ya samu mabiya da wanda suka yi imani da shi kamar jama'ar annabi Muhammadu. To kuma wannan da'awar ta hikima ita ce fa har yanzu ko? Kamar yadda Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Haka Allah ya ce. Ai kira zuwa ga Allah, ga addinin Allah da hikima da wa'azi mai kyau mai daɗi. Shi yasa duk sanda sahabbai suka zo ko wanda za su musulunta gaban manzo Allah, kowa in ya zo da abin da ya zo, manzo Allah sai ya karɓe shi da haka. Manzo Allah ya ƙyale shi. Safwan, na taɓa ba da labarinsa. Safwan ɗan Umayyata ɗan Halabe, wanda Umayyatan nan yana cikin mutanen da suka dinga faɗa da manzon Allah. Safwan tafiya ya zai kashe kansa fa a filin bayan da manzon Allah ya yi fatuhu Makka ya yi nasara, tafiya ya ba zai kashe kansa. Amma manzon Allah ya ɗan uwansa ya zo gurin manzon Allah, ko kuma ya tafi zai gudu ya bar gari, ɗan uwansa ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, na ga kana taiwa mutane yafiya da afuwa, ga ɗan uwana zai gudu ya bar gari, ka yafe masa. Manzo Allah ya ce ka je ka ce na yafe masa ya dawo. Har ya juya wannan ɗan uwan na zai tafi, sai ce ya Rasulullahi, ka bani shaidar da in na je zai gane cewar kai kai mar afuwa. Manzo Allah ya kwance rawanin da yake kansa, ya ba shi rawanin, ya ce ungo wannan rawanin, ka je ka nuna masa, ka ce masa na yafe masa ya dawo. Da ya je gunsa ya gaya mar, ice manzo Allah ya bar rawaninsa, ya ce in nuna maka yayi maka afuwa ka dawo. Wannan fa ya shekara kusan 50 da wani abu yana cutar da manzon Allah, amma manzon Allah ya ce ka ce nemar afuwa ya dawo. Da ya dawo gurin manzon Allah sai ya ce ya Rasulallahi, ba da ya Rasul da sunansa ya faɗa, ya ce ga ɗan uwana har na tafi zan bar gari zan gudu, ya ce ka ce ka yafe mun na dawo. Sai manzo Allah ya ce na'am, haka ne, na yafe maka ka dawo, amma ka karɓi musulunci. Sai ya ce a bani lokaci sai nan da wata 2 sai ni shawara. Ka ji ba mutumin da ya tafi guduwa an ci shi da yaƙi, amma wai an ce musulunci ya ce sai nan da wata 2, wata ruwa ya cewa ce sai nan da wata 4. Manzo Allah ya ce ka je na ƙara ma wani hudun akai, nan da wata 8 in ka gama shawara ka zo ka musulunta. To yanzu ba dan hikimar manzon Allah ba da ya shigo aka dawo da kai, ai yana cewa ya ki musulunta, annabi cewa zai ku kama mun shi ya zama bawa ko? Amma manzon Allah bai haka ba, ya ce a'a, ku bar shi, kai na ƙara ma wata 4. Kuma a wannan lokacin kafin ya musulunta yana zuwa gaban annabi ya zauna, sai ya zo gaban manzo Allah da sahabbai a zauna a yi maganganu, ya tashi ya tafiyarsa, sai ya tafi da shi da irin su Aqra ibn al-Habis, sai zo dan zauna a hira. Shi Aqra ibn al-Habis ba shi ne ya kalli manzo Allah yana zaune kawai ya ga yara da Hasan da Husaini suna zuwa suna hawa bayan manzo Allah suna wasa. Shi ne ya kalle shi ya ce to, tunda shi mamaki yake, ya ce to dama kana wasa da yara haka, ya ga annabi. Ya ce to ni ayana kaza ne, ba ko kal ɗaya ma bai sai kalle ni balle in wasa da shi. Sai manzo Allah ya ce ai ba mai tausayin yara da jin kansu sai wanda yake da rahama. So da haka a ji kansu a tausaya musu ma alama ce ta imani. Yana zaune yana zuwa iji zancen annabi ya tashi ya tafiyarsa. To shine fa da aka yi yaƙin Hunaini da aka samo wannan abin da yake na ganima, manzo Allah yayi wannan rabon yake kallon manzon Allah.
Yi rabo irin na Allah ko? Ina yin faɗi, ka san haka Allah yake rabo. Ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan. To Allah ka ba mu mai yawa saboda alfarmar manzo Allah. Kuma Allah kai mana albarka a cikin abin da zaka ba mu saboda alfarmar manzo Allah. Ai kuwa sai ya kalli manzo Allah, sai ya ce masa, sai manzo Allah ya ce masa, to ko kana so a baka ne kai ma? Kawai sai ya dariya. Ya ce to ai ya za a bani ne ya faɗa da kai, ko in ce ya faɗa da shi, babansa ya faɗa da shi. Ya ce to ya za ka bani? Sai manzo Allah ya nuna masa mu da'awar mu, kiran mu ba haka muke yin sa ba, ko kai mana sai mu yafe maka, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ku bashi raƙumi 100. An ce da ya ji ɗarin sai ya juya ya kalli manzo Allah, ice nawa kace? 100. Sai manzo Allah ya kalle shi ya rushe shi, to ku ƙara masa 100. Yace ya sake kallon annabi, ce wai da gaske kake? To ai abin da ya ji kamar ya wuce masa hankali. Sai annabi ya ce ku ƙara mar 100. Yana faɗan na uku kawai aka fito mar da su, sai ya tafi yana korawa, yana jiya, yana kallo, kar a dawo a ce an fe a dawo da su an fasa. Yana sauri ya kora raƙuma da shi da wanda ya saya shi ya tafi da su. Shi da kansa ice wallahi annabi ya min abin da ban taɓa tunanin akwai wata halitta da za ta yi irin wannan abin ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kira ne na hikima. Saboda haka idan wannan haƙun ɗin da take cikin sunan manzo Allah, wato hikima ce, haƙul hikimata ce, ma'ana ha'i ne ta da'awa a hikima. Duk wanda izo da irin abin da ya zo manzo Allah da wannan sigar zai tafi da shi. Manzo Allah ba zai nuna ma wani abu ba. Ba dan haka ba wasu sahabbai da yawa da ba a yi su ba wallahi. Da yawa da ba a yi su ba. Domin babban misali, mutum ne zai zo ya shaƙe wuyan manzon Allah, ko ya riƙe rigar manzon Allah, ko ya fusga. Kaji ana cewa har mayafin da ijawa manzon Allah a wuya yayi shaida. Amma in annabi ya tambaye shi me yasa kai haka, sai ya ce wai na gwaggwada da abubuwan da aka faɗa akan ka na annabi ne kai na gani, amma ɗaya ce ban gani ba, haƙurinka yana riga ya fushinka. Yanzu na ga kana da haƙuri. Kai in ba haƙul hikimatin ba ta yi aiki tsakani da Allah za a yi irin wannan? Ai kila kafin ya saki wuyan mayafin shi ma ya ji a jikinsa wallahi. Amma saboda hikimar annabi Muhammadu, in an gama sai ya ce to tunda wannan ne ka tabbatar, eh to je ka Allah ya ma kaza. Sai ya faɗi alheri akan mutum. Haka manzo Allah yana zaune a masallaci ko wani ya shigo zai fitsari. Shi da ya ɗaura raƙuminsa a waje, maimakon ya fitsari a waje, sai da ya shigo farfajiyar masallaci inda manzo Allah yake zaune da sahabbai, kawai sai ya kwance wando. Kawai yana kwancewa ya tsugunna, sahabbai suka ga kai annabi a zaune a gurin nan, kuma wani kawai idan ya saki ta zuge. Sai sahabbai suka yi kansa. Manzo Allah ya ce a'a ku dakata, ku dawo, ku dawo. To su kuma waqafun ne, inda annabi ya ce ku tsaya to nan za a tsaya. In annabi ya ce a tsaya a nan, to a nan gurin za a tsaya. So da haka manzo Allah ya ce ku tsaya, suna tsayawa sai suka dawo. Sai da ya gama fitsarinsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka san nan ina ne? Da ya zo gurin manzo Allah. Saboda a lokacin ya gano fitowar sahabban a guje, sun fara faɗa. Ka san nan ina ne? Yace eh na sani. A nan kuke yin sallah ko? Annabi ya ce masa eh a nan muke sallah. To nan gurin ibadan mu ce, ba a fitsari, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza a gurin. Da ya gama faɗe, ya ji daɗin zancen manzon Allah, ya ji tausasawar manzon Allah, sai ce Allah ina roƙo ka bani aljanna ni da wannan. Inu na shugaba, kaji annabi bai ce a ba wani aljanna yau ga wani ya zo yana cewa wai da ni da shi mu za ka sa aljanna. Kai ka san wannan lalle sabon zuwa ne ko? Ai in tsohon hannu ne tsohon zuwa, ai in ya gama ce ta ya zo sun layi, kai mun addu'a Allah ya yafe mu, kuma kai mun addu'a ya bani aljanna ko? A haka ya ce ai mun addu'a, ya ce da ni Da kai Allah ya ba mu aljanna ban da waɗannan. Sai manzo Allah ya ce masa, ai rahama da aljanna ta Ubangiji tana da yawa, da a roƙan musu. To hikimar shine da manzon Allah ya bari sahabbai sun kai kansa, to in ya fita ba zai dawo ba. Sannan na biyu ba zai musulunci ba. Sannan na uku in ya fita zuwa zai ibada labari marar daɗi akan manzo Allah da sahabbai, ko cewa zai na zo gurin su ni duka na ma suka yi, koro ni suka yi, kaza suka yi mun, duk labari marar daɗi zai faɗi. Amma da aka yi mar haka an cire wancan zancen, sannan kuma manzo Allah ya ba da ilimi cewar idan mutum ya zo ya yi abu ba a bai sani ba, to a yi masa uzuri, a kira shi a gaya ma, a yi man nasiha. Sannan na biyu an ba da sabon karatu cewar da ya gama manzo Allah ya ce ku ɗebi ruwa ku zuba a kai, cewar idan aka yi fitsari aka zuba ruwa a kai shikenan an gama da ne da wannan fitsarin. Sannan kuma daga wani abu da muka yi magana da wani likita yake cewa yana daga abin da yake lalata bulada shine a fara fitsari a tsaye da shi. Shi fitsari yana cikin abin da in ya taho baya komawa, baya komawa. An gane me nake nufi ko? Kawai in dai ya taho, domin in ya keto ko baka gama kwance wandon ka ba, to in baka yi sa'a ba a me za ka yi? A wanda za ka yi. So da shi baya fitowa a ce ya tsaya. Yana da saɓani da bayan gari, bayan gida ko wani lokaci shi in ya fito ɗan kaɗan haka, in aka ɗan sai ɗan tsaya ya huta ya jira ka. Shi ko fitsari baya ne. Ai yana in dai to baka kwance wando ba, to a wandon ka za ka yi. To sai ya ce yana daga abin da yake lalata bulada shine mafitsara ko? Shine fitsari ya taho a riƙe shi. Kawai in ya taho kawai a bashi hanya ya fita. Amma in aka riƙe shi to zai cutar da mutum. To sai aka samu ilimi mai yawan gaske a ciki. To wannan a cikin ha'ul hikimati kenan. Wakila saboda lokaci ko? Eh, saboda akwai biyu ne ya rage mana ko? Mimul minnati da dalil dawami. Kamar yana gani mu bashi mun zo wani satin sai mu mimul minnati ko? Saboda lokacin daga 18 ɗin ta yi. Muna roƙo Allah ya mana albarka a rayuwarmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abin da za mu iya Allah ya riko da hannun mu a ciki. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, makarantun mu Allah ya musu albarka, tarukan mu Allah ya musu albarka, Allah ya kula da rayuwar mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Gobe muna da maulidi insha Allah ta'ala na tani'a da muke a nan gida. Za a zauna ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 ko insha Allah ta'ala an tashi. Saboda haka duk wanda ya samu dama muna gayyata insha Allah ta'ala. Ya rabbi bil Mustafa الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. سيدنا واغفر لنا ما مضى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله آمين يا رب العالمين.